اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatun mu na littafin Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi. Zamu tashi, mun tsaya ne kan hadisi na 76 kafin mu tafi hutun Ramadan. Kenan hadisin Abdullahi dan Abbas, anna nasu min ahli shirki kanu qad qatalu fa aktharu. Cewa wasu mutane cikin mushrikai sun yi kisa kuma sun tsananta kisa kuma sun yi kafirci, sun tsananta kafirci. Wannan shine hadisin da muka yi ƙarshe, sannan muka tafi hutun Ramadan. Zamu tashi hadisi na 77, babi na 55, babu hukmu amalil kafir idza aslama ba'dahu. Babu mai hukuncin aikin arni, aikin kafiri idan ya musulunta a bayan yayi aikace aikacen cikin kafirci. Mutum ne kafiri amma ya aikata ayyuka na gari a lokacin na kafirci. Yayi sadaka, yayi kyauta, ya sadar da zumunci, yayi alkhairai ga sunan masu yawa. Amma lokacin yana kafirci yayi wannan ayyukan. Wa may yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda yayi wani aiki ba a cikin musulunci wato Allah ba zai karɓan masa ba, kuma ranar kiyama yana cikin asara wanda suka yi asaran ayyukansu. To shi kuma ya wannan ayyukan kuma sai ya musulunta, to ya matsayin wannan aikin? Hadisi na 77, hadithu Hakim ibn Hizam. Alhamdulillah. Shine hadisin Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu. Qala Hakim yake cewa qultu ya Rasulullah, ya ce nace ya manzon Allah, ara'aita ashiya'a kuntu atahannathu biha fil jahiliya. Shin ya manzon Allah ya kake gani game da wasu ayyuka da na yi su da sunan bauta ko neman kusanci zuwa ga Allah? Shine at-tahannuth. Ibn Hajar ya ce at-tahannus ay at-taqarrub. Ya manzo Allah ya kake gani game da ayyukan da na yi su a lokacin jahiliya ba musulunta ba, neman kusanci zuwa ga Allah? An-Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim ya ce at-tahannus at-ta'abbud. Ya manzo Allah ya kake gani game da ayyukan da na yi su da sunan bauta a lokacin jahiliya? Ya sake ce a wasu malamai sun ce at-ta'at. Ya kake gani ya manzo Allah game da ayyukan da na yi su na da'a a lokacin jahiliya amma ba musulunta ba? To amma yanzu ya matsayin su, gashi kuma na zo na musulunta, amma na san na yi abubuwa masu yawa a lokacin. Min sadaqatin, ya ce ya manzo Allah na yi sadaka diwa da ka gani, da yake ni mutum ne mai arziki, na yi sadaka sosai. Aw itaqatin, ko kuma yanta bayi da na yi, na yanta bayi sosai. Akwai ruwayar Hisham tana cikin Sahih Bukhari, ya ce a taqa fil jahiliyyati mi'atay raqaba. A lokacin jahiliya ya yanta bayi 200. Wa hamala ala mi'atay ba'irin, ya ɗauki raƙumai 200 ya musu laftu, ya loda musu kaya, ya ce aje a raba fi sabila talakawa, kowa ya samu ya ci abinci. Da ya musulunta sai ya ce wallahi la ada'u shay'an sana'atuhu fil jahiliya. Yace wallahi na rantsi duk wani abin na san na yi shi a lokacin jahiliya, na sadaka, na yanta bayi, na ciyar da abinci, na sada zumunci, duk abin da na san na yi a jahiliya, sanatuhu illa fa'altu fil islam mithlahu. Yace wallahi na rantsi a cikin musulunci da musulunta sai na sake irin sa. A da a ban kaura ma na yi, ballantana yanzu da nake da tabbasin ina da madogara, ya ce sai na sake. Wannan ruwayar daga Hisham haka ta nuna. Akwai ruwayar da ke cikin Sahih Muslim ta shi wannan hadisin, yake cewa a lokacin jahiliya a taƙa mi'ata raqaba, ya ce ya yanta bayi guda 100, wa hamala ala mi'ata ba'irin, yayi laftu maraqumai 100. Yace ya manzon Allah na yi alƙawari sai na sake irin wannan cikin musulunci. To da yawan wannan magana sai ce to ya manzon Allah yanzu na yi alƙawari zan sake a cikin musulunci, wannan nasu ina da tabbacin da ikon Allah Allah zai ban ladana. To shi wancan da na yi a lokacin jahiliya ya manzon Allah ka jerin kuɗin da na kashe shi kuma ya matsayin sa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa qila fiha min fa hal fiha min ajri, sai ya ce ya manzon Allah wanda ne a jahiliya yan tabayi, ciyarwa, kaza kaza, sada zumunci, sadaka. Yace shin ya manzon Allah ina da lada na jahiliyan da na yi? Na san dai na musulunci na da lada, amma na jahiliyan fa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce aslamta, ka musulunta ne alama salafa min khairin, kan abin da ya gabata na alkhairi. Ka musulunta Kan abin da ya gabata na alkhairi. Wannan gabar yasa malamai suka yi tattaunawa game da me ake nufi da ka musulunta kan abin da ya gabata na alkhairi. Me ake nufi? Malamai suka ce Allah madaukin sarki zai ba shi ladan musulunci, ya ba shi ladansa kuma na jahiliya. Saboda me yasa? Falalan Allah madaukin sarki tana da yalwa. Inna fadlullahi kana alayka azima. Falalan Allah madaukin sarki ga bayinsa tana da yalwa, tana da girma. Allah madaukin sarki mai falala ne. Da haka falalan Allah ta sa na jahiliyan ma da ka musulunta Allah ya karɓa. Da a jahiliya ne da ka mutu arne kan Allah ba zai karɓa ba. Haka Ibn Hazm ya faɗa a cikin littafin Al-Muhalla bil Athar juz'i na fari. Yace da a ce baka musulunta ba kai ayyuka na ƙwarai, to kai a banza ne, za a maida maka su ne a gidan duniya. Amma da yake kayi ayyuka kyawawa a lokacin jahiliya kuma sai ka musulunta, Allah madaukin sarki zai baka ladan abin da kai a jahiliyan na ayyukan alkhairan, Allah zai baka ladan su. Na musuluncin kuma Allah ya ƙara baka ladan su ya ɗora ma akan na jahiliya. Da kaga ka mori aikin ka na jahiliya tunda ka musulunta, kuma ka mori aikin ka na cikin musulunci. Wannan tafdilan wa ihsana, wannan saboda falalan Allah da kyautatawar Allah, shi yasa Allah madaukin sarki zai maka haka. Sannan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzu na 2 shafi 481 yake cewa zahirin hadisin abin da yake nunawa shine ayyukan da ya a baya na alkhairai kyawawa gaba ɗaya Allah zai karɓa, sannan kuma na musuluncin Allah madaukin sarki zai karɓa ya gwama masa akan na jahiliya. Wani ce fassara ta farko da malamai suka yi, kuma ita ce fassara mafi rinjaye wajen malamai. Jumhur malamai wannan shine abin da suka zaba, cewa ayyukan da kai a jahiliya Allah zai baka ladan su tunda ka musulunta yanzu, sannan ayyukan da kai a musulunci kuma Allah zai ƙara baka ladan su shi ma. Amma akwai ta fassara daban, da ce fassara ta biyu da malamai suka yi, cewa Allah madaukin sarki zai ba shi ladan ne na ayyukan da ya a jahiliya da sharaɗi. Sharaɗin shine ba wai idan ya musuluntan ba ne za a ba shi ladan ayyukan da ya a jahiliya. Wannan shi fassara ta biyu. Idan mutum yana jahiliya yayi wasu ayyuka kyawawa, to ayyukan suna nan pending, ba za a ba shi lada ba, suna nan pending, an gane? Ba za a ba shi ladansa ba tukunna na ayyukan. Ya zo ya musulunta ya dinga ayyuka kyawawa, za a dinga rubuta masa kyawawan ayyukansa dai a cikin musulunci din. Su wayancan suna nan ba a ba shi lada ba tukunna. Idan ya mutu akan musuluncin, ya mutu a cikin musuluncin, to sai Allah madaukin sarki ya bashi wancan ladan ayyukan tunda ya mutu a cikin musulunci, ma gayyara wa ma baddala. Mun gane? Kaga in yanzu ya yi ridda, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. In ya zo ya yi ridda ya mutu kan kafirci, to dama ba a bashi aiki, ba a bashi ladansa na wancan aikin ba, wannan din ma kuma ya rushe. An gane? Yawwa, la in ashraku la habita anhum ma kanu ya'maluna, in ashrakta la yahbatanna amaluka. Da haka idan kai wanda kai a musuluncin ma in dai ka mutu akan shirka to Allah rusa su yake. To wanda kai aka karɓa ma suka rushe, ballantana wanda dama an kafirci kai. To sai malamai suka ce wannan ya sai ya mutu kan musulunci tukunna Allah zai bashi ladan wancan ayyukan. Wannan shi fassara ta biyu. Mun fahimta? Fassara ta uku. Wasu malamai suka ce da ayyukan da yayi a lokacin jahiliya zai samu kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye wadda za su taimaka masa a musulunci. Da haka kenan abin da ake da mazala yake nufi da aslamta, ka musulunta, alama aslafta, kan abin da ka gabatar min khairin na ayyukan alkhairai. Kenan wannan abubuwan da kake a lokacin jahiliya na sadaka, yan tabayi, sadar da zumunci, kyawawan ɗabi'u, wannan abubuwan da duk kake yi kenan kamar sun zamanto maka wata tarbiyya ne da suka taimaka maka wajen yi a cikin musulunci. Har ma masu wannan magana suke cewa mu kalli ruwayar Muslim mana, mu kalli ruwayar da na kawo wadda take cikin wadda Hisham ya kawo cewa ya manzan Allah, na yanta bayi guda 100 a wata riwaya 200 a jahiliya, na yi laftuma raƙumai guda 100 a wata riwaya 200 A jahiliya, ya manzan Allah, kuma na yi alƙawari a musulunci sai na sake irin wannan. Shin ya manzan Allah, idan na sake a cikin musulunci, shin ina da lada? Kuma gane kuwa? Sai manzan Allah ya ce aslamta, to ai dama ka musulunta ne alama aslafta min khairin, kan wani abu da ka gabatar na alkhairi a lokacin jahiliya. To sai suka kafa hujja da wannan ruwayar cewa tunda ya kawo wani abubuwa na jahiliya da yayi, kuma yayi alƙawarin a musulunci zai sake, to sai suka ce kenan abin da manzo Allah yake nufi, kyawawan ɗabi'unka na jahiliya su suka taimaka maka wajen yin kyawawan ɗabi'u a cikin musulunci. Kenan ka musulunta ne kana wannan kyawawan ayyukan bisa ɗabi'u kyawawa da kayo su a cikin lokacin jahiliya. Kenan abubuwan da kai a jahiliya sun taimaka maka kan maimaita su a cikin musulunci. Wannan shine fassara. Kuma fassara su kuma na da ma'ana ko? Kenan idan ka sabarwa kanka abu a wani yanayi, a wani lokaci, to idan an samu canjin yanayin lokaci ma kana iya yi. Idan mutum ya saba yin kyauta a lokacin da bayi da shi, to idan ya samu kuma ai shi yafi dacewa ma yayi. Wannan ce fassara ta uku. Fassara ta huɗu suka ce a abin da manzo Allah yake nufi shine zaka samu kyakkyawan ambato. Ka samu kyakkyawan ambato a lokacin jahiliya. A wane ya yanta bayi har 200, wane ya yi laftu maraƙumai har 200, wane na sadar da zumunci, wane na kaza, wane na kaza. A lokacin jahiliya da kake yin wannan ayyukan, ai ana yaban ka kai ko? Haka ne yayi. To tunda ku ana yaban ka kai, manzo Allah ya ce to aslamta, ka musulunta kan wannan yabon da ake maka a lokacin jahiliya. Manzo Allah ya ce a musuluncin ma wannan yabon zai bi ka. Kenan aslamta alama aslafta min khairin, ka musulunta akan abin da ka gabatar na alkhairi. Kenan yadda da kake da kyawawan ambato a cikin mutane na alkhairi, ake banka kai wani mai alkhairi ne, kana da kyawawan abubuwa na alkhairi na ambato, to haka ka musulunta ma haka za su ci gaba da banka wannan kyawawan ambatan, ba za a daina ba. Ko da ku abin a jahiliya kai, ko da ba kai a musulunci ba, to wannan ambatan da wannan kyawun halin zai ci gaba da binka. Shine fassarar da wasu malamai kuma suka yi. Fassara ta biyar, wasu suka ce a'a, abin da manzo Allah yake nufi shine to ai albarkar ayyukan da kai a lokacin jahiliyan ma, albarkar ayyukan da kai kyawa a lokacin jahiliya shi yasa ma Allah ya datar da kai zuwa ga ka musulunta yi. Kira kinan aslamta, ka musulunta, ala bisa, ala zarfiyya ce ai ko harfu jar, ala bisa ma aslafta, kan wani abu da ka gabatar min khairin alkhairi. Kenan kaman ka iya cewa alkhairin da kai a jahiliya shine zama sababin ma musuluntarka. Kenan aslamta, ka musulunta kan wani abu da ka gabatar na alkhairi a jahiliya. Sai suka ce a'a, to ai asalin musuluntar ma ya samu dacewa zuwa ga ya musuluntar ne ma saboda kyawun ayyukan da yayi a lokacin jahiliya. Fasarar nan tana da kyau. Ta ƙarshe da shida, sai suka ce idan kai ayyuka na jahiliya, an yi kai ayyuka munana a jahiliya, ai kaga ya zo ya ce manzon Allah ne, na yi kaza a jahiliya, na yi kaza a jahiliya, ya manzon Allah, to ni kuma na da ƙauri zan maimaita a musulunci. Haka ne? To sai suka ce abin da yake nufi shine manzon Allah ya ce to ai ka musulunta ne dama, tunda yanzu ka ce zaka maimaita. Ka duba mutumin da zai yi laftun raƙumai 200 da abinci ya sadakar, ya yanta bayi 200, ai ba ƙaramin mai arziki ba ne. Maimaita irin wannan abun kuma ai sai mutum ya dage. To ya suka ce da ya ce manzo Allah, ya manzo Allah, na alƙawarin sai na maimaita. Sai manzo Allah ya ce ah, to ai dama ka musulunta ne kan abin da ka gabata na alkhairi. Suka ce to yadda yayi a lokacin jahiliya, yayi kyauta, yayi sadaka, ya ciyar, Allah madaukin sarki zai yalwata masa arzikinsa. Tunda ku Allah zai yalwata masa arzikinsa, kenan dan ya sake yi ma yayi gini ne kan wani alkhairin da ya samu na abin da ya a jahiliya. Yayi a jahiliya, Allah sai ya yalwata masa arzikinsa. Da haka yanzu in ya sake ma kan wancan alkhairin ya sake ginawa, tunda sanadiyan yalwan arzikinsa ne yanzu sanadiyan wancan aikin da ya a jahiliya ne. Har ma suka kawo ruwayar da ke cikin Sahih Muslim, hadisi na 2800 da wani abu haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin in kafiri ya ciyar da wani abu na abinci, ya ciyar da wani abu na alkhairi, ya yi sadaka, To Allah madaukin sarki zai maida masa abin da ya ciyar a gidan duniya. Kagan aka maida masa, an ƙara masa arzikinsa ne. Ya rabu da abin sai ya ƙara dawowa, ba kuɗin ya ƙara ƙaruwa ba. To ya suka ce wannan shine hujjar su, kuma da haka arzikin shi ne zai ƙaru. Allah ya sa mun gane. Imam An-Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim juzi na faɗi shafi na 383 yake cewa muna da wata ka'ida amma ta malamai. Suka ci malamai suna cewa la yasihu min al-kafiri ibadatan law aslama. Kafiri in yayi aikin ibada, aikin shi bai inganta ai. Haka Allah ya faɗa ba? Wa man yabtaghi al-islami dinan falan yuqbal min. Duk wanda ya wani aiki ba yana cikin addinin musulunci ba, to Allah ba zai karɓar masa ba, asarar sai. To ya zami da wannan ƙa'ida ta malamai da kuma waccan ayar da ke cikin surati Ali Imran? Ga kuma yanzu a nan manzo Allah ya ce za a bashi ladan aikin, ya za mu yi? To sai malamai Imam An-Nawawi yake cewa a'a, abin da ake nufi shine la yu'taddu lahu biha fi ahkamud dunya. A gidan duniya mu ba mu isa mu ce aikin da ya a lokacin jahiliya yana arni an karɓa ba. A gidan duniya wannan ba zai mana amfani ba mu. Misali, ahkamud duniya ba zai aiki ba. Misali, kafiri a lokacin yana arni, sai ce ya cire zakkarsa watan da ya wuce a arnanci, sai yana arni amma misali sai ya cire zakka, kaga babu zakka kan shi. Watan nan sai ya musulunta. Da ya musulunta yanzu sai aka ce masa to kana da dukiya? Sai ya ce na dukiya. Nawa? Sai ya ce kuɗin ta miliyan kaza. Sai aka ce ai akwai zakka a kanta. Sai ya ce ai ko watan da ya wuce ya cire a lokacin yana arni. To yanzu kaga za mu karɓi wannan zakkar da ya cire na arni? An gane sannan? Sai ya ce ahkamud duniya ne ba zai yiwu ba, amma ahkamul akhirah, a hukunce hukuncen lahira da wannan abin nan hukunce hukuncen su yana hannun Allah. Kafiri yana iya yi a lokacin kafircinsa kuma Allah ya karɓa. Misali, idan misali kafiri a lokacin yana arnancinsa yayi zihari ga matarsa, sai ya ce idan na tara da ke kamar na tara da uwata. Yana arni amma yayi wannan zihari. Alladhina yuzahiruna min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatum ila allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Yayi wannan ziharin a arnancin sai yi, amma sai yayi kafara zihari irin ta musulunci. Da yayi kuma ranan kowa shiga kuma sai ya musulunta. Yanzu in ya musulunta za mu ce sai ya sake wata kafara zihari? A'a, sai malamai suka ce waccan tayi. Kafiri ne ya samu janaba sai yayi wankan janaba. Idan ya musulunta za mu ce duk janaba sai ya sake wanka? A'a. Shi yasa ma ka'ida duk lokacin da mutum ya auri Ahlul kitabi, ba yahudiya ko ba nasariya, in ya tara da ita, yadda zai yi wanka to wajibinta ita ma sai ta yi wanka, ko da ku arniya ce, ko da ku Ahlul kitabi ce. Mun gane sannan kuwa? To yayin sai take wanka, take wanka, take wanka a lokacin tana Ahlul kitabi, sai ta musulunta. Da ta musulunta yanzu kaga ba za a ce wannan wankan da ta yi tana Ahlul kitabi bai yi ba sai ta saki. Yayi ko bai yi ba? Yayi. Amma ga wannan ai ba al'amura na duniya, al'amura ne da suka shafi mai Ubangiji. Yasa suka ce, malamai suka ce to irin wannan kenan. Wannan ma ga sadar da zumunci, sadaka, yan tabayi, abu ne da ya shafi ba da ladan sa ko karɓar sa yana hannun Allah, bai shafe mu mu da muke ganin abin a duniya. Sai malamai suka ce wannan na iya yiwuwa. Allah ya sa mun gane. Sannan Hakim ibn Hizam yana da wani manaqib, yana da wani abu da ba wanda Allah ya ba wa sai shi kadai a tarihin duniya, duk duniya ba, har cikin sahabbai har kowa, in dai ba a ce a yanzu aka sa a baya bayan da aka sake samu irin wannan ba, babu wanda ya samu sai shi. A cikin Ka'aba aka haife shi a lokacin jahiliya. Mutanen jahiliya idan kana da gata, kana da abin, ana iya samun a cikin ɗakin Allah mai alfarma, ba cikin ƙwaryar cikin Ka'aba ba, a cikin harami, cikin harabar Ka'aba, shi ana aka haife shi. Shi kaɗai mutumin da a iya tarihin sahabbai wanda aka tarar da ba shi yasa ma Nawawi yake cewa la yushariku fi hadha ahadun, babu wani wanda aka tarar da an haife shi a cikin harami sai shi kaɗai. Sannan ya rayu wani abu da Allah madaukakin sarki yayi masa a rayuwa, Allah ya raba mishi rayuwar shi daidai daidai. An haife shi yana da shekara 60 cif a jahiliya ya musulunta. Shekararsa 60 cif yana jahiliya.
Ran da ya cika shekara 60 cif ranar ya musulunta. Ran da ya cika shekara 120 kuma ranar ya mutu. Kenan asha 60 sana fil jahiliya wa 60 sana fil islam. Yayi shekara 60 a jahiliya, Allah ya maimaita mishi shekara 60 a cikin musulunci. Ya musulunta a lokacin ranar Fathu Makka, ya rasu shekara ta 54 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Salihu Usaimin a cikin sharhin da ya Sahih Muslim juzi na fari shafi 268 ya ce na daga cikin falalan Allah anna sayi'atul kafir idza aslama wa hasanati tabqa. Na daga cikin falalan Allah shine sayi'atul kafir tumha, duk munanan ayyukan arni a lokacin da ya a lokacin arnancinsa, falalan Allah madaukin sarki sai Allah ya goge masa munanan ayyukan duka. Al-islamu yahdimu ma qablahu yajibu ma qablahu. Kana musulunta duk munanan ayyukan Allah sai ya ce a goge su gaba ɗaya. Kyawawan ayyukan fa, kaga idan aka tashi da sai a yi duka ba, sai Allah ya ce a kyawawan a bari. Wannan falalan Allah ce. Sannan faɗin Allah madaukin sarki cikin suratul Furqan aya ta 23 da Allah yake cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin. Allah ya ce za mu gabato da abubuwan da suka aikata na ayyuka, fajalnahu haba'an. Allah ya ce sai mu maida shi ƙura ko karmami mansura, abun bushewa. To idan muka ɗauki wannan ayar, kaga Allah ya ce faqadimna ila ma amilu min amali, kenan duk wani aiki kenan da kafiri yi, haka ne ba? Ma a nan kaga mausula ce, duk wani aiki min istigraqil jins, duk wani aiki da kafiri Allah ya ce za mu bujiro da shi sai mu bushe shi, mu maida shi ƙura, mu maida shi karmami abun bushewa ranar kiyama. Kenan kaga wannan ayar zai ta nuna kenan da munanan da kyawun duka Allah haka zai hada ya bushe ko. To sai malamai suka ce a wannan tana magana akan wanda ya mutu akan kafirci ne, bai musulunta ba. Da kyawawan da munanan duka Allah ya ce zai hada ya bushe. Haka Allah ya tabbata cikin suratul Baqara ta 217, Allah ya ce wa man yartadda minkum an dinihi fayamutu huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum. Allah ya ce dukkan wanda yayi ridda akan addinin sa ya mutu wa huwa kafirun, an gane, ya mutu yana kafiri, sai Allah ya ce fa ulaika habitat a'maluhum. Allah ya ce wannan ayyukan su ya lalace. To su ne wa qadimna ila ma amilu din, fa ya mutu huwa kafir, in ya mutu yana kafiri, Allah ya ce to shine za mu lalata ayyukan su, mu rushe ayyukan su, zama babu su a gidan lahira. Wanda yake tabbatar maka rahmatullahi wasi'at ghadabu, rahmar Allah ta yalwaci fushin Allah. Shi yasa Allah sai ya bar kyawawan, ya bar munana, ya goge munana, ya bar kyawawa. Babi na 56, babu sidqul imani wa ikhlasihi, hadisi na 87, 88 kenan ko? Babin da zai karantar da mu sidqul imani, gaskiyar imani, wa ikhlasihi, da kuma yin aiki dan Allah. Yaya ake tabbatar da gaskiyar imanin mutum da kuma cewa ba wannan aikin sa yana yi dan Allah. Hadithu Abdullahi ibn Mas'ud, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud qala, yake cewa innama lamma nazalat, lokacin da Allah madaukin sarki ya saukar da aya daga cikin suratul An'am cewa allazina amanu, lalle wanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, shakka zalika alal muslimin, kai wannan sai ya tsananta ga musulmai, ya takura su, ya sa su a cikin damuwa. Ya za ya ce mutum ya musulunta kuma kwata-kwata a rayuwarsa, ayyukansa kwata-kwata bai taɓa yin zalunci ba. Az-zulm shine wada'u shay'i fi ghairi mahallihi, ka ajiye abu ba a gurbin da ya kamata ka ajiye shi ba, ko ka aikata abin da bai kamata ka aikata ba. To waye bai zalunci? Ai zai wahala ai. Idan baka zalunci kanka ba, zaka zalunci ibadarka, zaka zalunci mu'amalarka. Da haka sai suke ganin babu wani wanda zai kuɓuta fa kenan. Gashi kuma Allah yake cewa wanda suka imani ba su cakuɗa ayyukansu da zalunci ba, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Allah ya ce su ne suke samun aminci kuma su ne suke samun shiriya. To sai wannan ya ce suka sahabbai suka ce to kenan dukkan mu babu wani wanda yake samun aminci daga Allah, ba wanda ya samu aminci daga wuta, ko ba wanda yake cikin shiriya. Da aka sai hankalinsu ya tashi. Faqalu ya rasulullah, suka ce ya manzon Allah, ayyuna la yazlim nafsahu, to waye ya manzon Allah a cikin mu bai zaluntan kansa? Ai kowa yana zalunci dai ɗaya biyun ba a rasawa. Qala, annabi sai ya ce laisa zalika, ba zalunci da kuke nufi na ɗaiɗaikun ayyuka da tsakanin yau da gobe ake ba irin wannan ba, inna ma huwa shirku.
Abinda ake nufi shine zalunci a nan shine shirka. Alam tasma'u ma qala Luqman libnihi wa huwa ya'zuhu? Shin ma ba ku ji abin da Annabi Luqman yake gaya wa ɗansa ba lokacin da yake masa wa'azi? Yace ya bunayya, ya ce ya dan ɗana ƙarami, la tushrik billah, kada ka yadda kawa Allah madaukin sarki shirka, kada ka yadda ka Allah tarayya, inna shirka la zulmun azim, saboda lalle fa tabbas shi fa shirka zalunci ne mai girma. To nan da Allah ya ce innal ladina amanu, wanda suka imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulm, bas cakuɗa imaninsu da zulm ba, shine bas cakuɗa imaninsu da kafirci ba, bas cakuɗa imaninsu da shirka ba. Kenan babu shirka a ayyukanka. Sahabbai abin da suka ɗauka shine sun ɗauki cewa dukkan wani aikin sabo yana iya rusa ayyuka, yana iya hana ɗan adam samun shiriyar Allah da kuma amincin Allah. Su haka suka ɗauka. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya san haka suka fahimta. Kenan az-zulm a nan sun shi a matsayin zunubi ba. Kenan walam yalbisu imanin bil ma'asi ne su tunanin su, bas cakuɗa imanin su da sabo ba, haka suka fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san haka shine tunanin su. Manzo Allah sai bai musu inkari ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu abin da Allah madaukin sarki yake nufi da zalunci shine kafirci. An gane? Duk da manzo Allah ya san ga abin da suka fahimta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bai ce musu a'a kai ba haka ake nufi. Manzo Allah bai musu wannan inkarin ba tukunna, kawai sai musu bayanin abin da ake nufi. A bayanin za su fahimci abin da suka fahimta ɗazu kenan kuskure ne. Allah ya sa mun gane. Wanda yake tabbatar da kenan dukkan mutumin da yake aikin sabo, kowane aikin sabo, matuƙar ba halatta sabon yayi ba, to bai zama arni. Daga ran da mutum yake zina, ya san zina sabon Allah yake, musulmi ne mai sabo yana da zunubi a wajen Allah. Yake caca, musulmi ne mai sabo yana da zunubi a wajen Allah. Daga ran da ya ce zinan halali ne, caca halali ne, ƙarya halali ce, to yanzu halatta haram, halatta sabon, to ya maida shi arni. Wannan ya fidda shi cikin musulunci, mun gane? Amma dan mutum yayi sabo, mai sabo ne, mai zunubi ne, bai fita a cikin musulunci sai lokacin da ya halatta. Imam Al-Khattabi yake cewa shirka a wajen sahabbai sun sani abu ne mai matuƙar girma, mai matuƙar hatsari, da tunaninsu bai ma kai zuwa ga abin da Allah yake nufi a nan shirka ba ne, saboda su sun san wani abu ne mai girman da ba za su ma iya cakuɗa imaninsu da shi ba, sun sani. An gane? Abin da tunaninsu zai iya gaya musu shine zunubai ƙanana, sabo. To shi yasa ma suka tambayi manzo Allah. Amma inda tun a farko tunaninsu ya kai musu zuwa ga cewa shirka Allah yake nufi, ai ba za ma su tambayi manzon Allah ba. Sun san wani abu ne da su imaninsu ba za su iya cakuɗa ma imaninsu da shirka ba. Sannan wanda yake abin da yake tabbatar maka wannan shine tanwini da ya zo a cikin da Allah yake cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun, sai Allah ya ce azim, la zulmun, sai Allah ya kawo ta da sunan nakira kuma ga tanwini. Wanda yake tabbatar maka kenan zalunci mafi girma ake nufi, ba wai zalunci ƙarami na sabo ba. Wasu daga cikin malamai suka ce walam yalbisu imanahum bi zulm, lam yalbisu bas cakuɗa ba da zalunci, sai wasu suka ce kenan lam yartaddu basirid da ba. Wasu suka ce alam yalbisu ne lam yunafiqu, bas zama munafikai ba. To sai Allah yake cewa duk wanda suka yi imani bas cakuɗa imaninsu da ridda ba, sai Allah ya ce in dai ba su yi ridda ba to ulaika lahumul amn, suna da aminci a wajen Allah, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu, kenan ba su yi ridda ba. Wasu suka ce a'a ba su yi munafurci ba. Alladhina amanu, lalle da suka yi imani, walam yalbisu imanahum binifaqin, bas cakuɗa imaninsu da munafurci ba. Kenan ba su yi a fuskar suna tare da manzon Allah amma a zuciya su kafirai ba ne. Sai Allah ya ce wannan ulaika lahumul amn, wannan su suke da aminci a wajen Allah, wa hum muhtadun, kuma su suke samun shiriya wajen Allah. Akwai wata ƙa'ida ta usul da malamai suka cire ƙarƙashin wannan hadisin, shine kaga nan Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Ƙa'ida ta usul fiqh shine duk lokacin da aka samu umum, kaga sahabbai sun fahimci abin a matsayin sa na umum ne ai, kawai zalunci kowane iri. To sai malamai suka ce ka'ida ta usul shine duk lokacin da aka samu wani abu gamamme, to ana barin sa a gamamman sa ne sai lokacin da aka samu wani abin da ya zo masa taksis, ya zo ya keɓance shi. Kaga a nan sahabbai sun fahimci abin ne gaba ɗaya, manzo Allah sai musu me ya keɓance musu, a'a ba dukan zalunci ake nufi ba, ga irin zaluncin da Allah yake nufi. To sai malamai daga nan suka ce In magana ta zo daga Allah, ta zo magana gamammiya, ko ta zo daga manzo Allah magana gamammiya, ana barinta a haka ne sai an samu abin da ya zo ya keɓance ce banda kaza. In ba a samu wato a batta a babinta na gaba ɗaya. Allah ya sa mun gane. Ƙa'ida ta biyu ta usul da aka ce ƙarshen wannan hadisin shine, duk lokacin da aka samu wata magana Allah ya kawo ta gamammiya, an gane? Ko magana manzo Allah ya kawo magana gamammiya, to sai aka samu manzo Allah ya keɓance wata magana daban, to wannan keɓantacciyar dole dole ka ɗaura ta yi aiki akan wannan magana gamammiyar. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cire itace a garin Makka. Ya ce garin Makka haramun ne, ba a cire itacensa, ba a koran farautarsa, ba a kaza, ba a kaza. Sai sahabbai suka ce illal izkhir, ya manzo Allah, sai da itacen tsaure. Sai manzo Allah ya ce illal izkhir. Kaga yanzu manzo Allah ya kebe ba? Amma a da manzo Allah ya hada hadda iskirin ai. Amma daga baya sahabbai suka ce ya manzo Allah, shi muna binne mamata da shi, muna sawa akan kabari. Sai manzo Allah ya ce to ban da shi. To yanzu a ka'ida ta usul shine, duk lokacin da aka samu abu am, kaga yanzu manzo Allah ya sa duk wani itace ai, to sai aka samu wani itace kuma wani abu an ware shi, to dole ka kai, ba za ka ci a'a am din za ka bar shi am ba, dole ka ɗauki wannan khas ɗin, wannan abin da aka keɓe sai ka hukunta shi akan am ɗin. Misali, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi faman shahida minkum shahra falyasum. Allah ya ce duk wanda Allah ya kai shi yana da rai watan Ramadana yayi, to dole azumi. Amma sai Allah madaukin sarki ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Kaga da ai da Allah ya ce faman shahida minkum shahara, duk wanda Allah ya kai shi yana da rai watan Ramadana yayi azumi, falyasum, yayi azumi, am ne ai. Mara lafiyar da matafi ai suna ciki, amma sai Allah ya keɓance ce banda mara lafiya banda matafiyi, to yanzu sai ka ɗauki wannan keɓantaccen sai ka ɗaura shi akan am ɗin, wannan dole ne. Baka yi saka ce a babu ruwa na ba, tunda Allah ya ce kowa sai yayi, da haka ba wani mara lafiya, babu wani majinyaci, kowa sai a'a, dole ka ɗauki khas ka ɗaura shi akan am. An gane? Sannan ka'ida ta uku ta usul da malamai suka ce ƙarshen wannan hadisi shine, idan aka samu magana mujmal, idan aka samu magana mujmal sai aka samu bayyin, aka samu magana Allah ya kawo ta a dunkule, sai aka kawo wata magana da ta zo ta yi bayani akan wannan abin da Allah ya faɗa a dunkule, to wajibinka ka ɗauki wannan abin da Allah ya bayanin sa a bayyana ɗin ka ɗaura shi akan abin da yake a dunkule. Da Allah yake magana akan wanda ya yi tamattu'i, sai ce zai yi azumi thalathatun fil hajji wa sab'atun idza raja'tum. Sai Allah ya ce yayi azumi guda uku a garin Makka, bakwai in ya dawo gida. Sai Allah ya ce tilka asharatun kamila. Sai Allah ya ce wannan su ne 10 cikakku. Kaga yanzu a nan Allah madaukin sarki ya kawo mubayyin, yayi bayani ga uku inda za a yi, ga bakwai inda za a yi, sai ya kawo bayani kuma a dunkule. Wani lokaci kuma Ubangiji yana kawo bayani a dunkule, sai gaba ya kawo bayanin shi kuma dalla dalla filla filla. To dole ka ɗauki wannan wadda Allah ya yi bayani ka ɗaura shi akan wadda Allah ya dunkule a waje ɗaya. Ko muna ganewa kuwa? Wace ka'ida ta usul dole ne a shari'a sai kai wannan, saboda in ba haka ba sai ka dinga barna a cikin ka'idojin shari'a. Laifi bai zama shirka, al-ma'asi la tusamma shirkan. Kaga sahabbai sun fahimci sabo a matsayin shirka, sai manzo Allah ya ce a'a, sabo daban, shirka daban. Duk wanda ya rayu bai wa Allah shirka, ya mutu bai wa Allah shirka, to yana cikin amincin Allah kuma yana kan shiriyar Allah. To amma wani zai iya tambaya, ai akan iya samun mutum musulmi mai imani mai sabo kuma ya mutu Allah maɗaukin sarki ya ƙona shi. Haka ne? Musulmi mai sabo ya mutu Allah ya ƙona shi. To kuma gashi Allah yana cewa matuƙar baka yi shirka ba, baka shirka ba, lahumul amnu wa hum muhtadun. Kenan matuƙar ba shirka kai ba, in dai sabo kai, to kana da aminci daga Allah, kenan Allah ba zai kona ka ba, kuma kana kan shiriya, Allah masarki zai dacar da kai. To ya kuma gashi Allah zai kona su a ranar kiyama? Kun kula, kun gane tambayar? Innal ladhina amanu alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sai wa tilka hujjatuna ba? To Allah ya ce wanda suka imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, sai Allah ya ce wannan suna da aminci a wajen Allah kuma su ne shiryayyu.
Kaga kina abin da Allah yake nufi, matuƙar ba shirka kai ba, in dai ko da sabo kai, to kana da aminci daga Allah kuma kana kan shiriya. To kuma ya Allah zai kona su? In dai har ya kona su, kenan babu amincin ai. Kun gane sanan kuwa? Barakallahu fika. To wannan shine ansar da jumhur suka bayar. Suka ce abin da Allah yake nufi lahumul amnu, kenan al-amnu min al-khulud fin nar. Ko da kayi sabo, da Allah ya ce lahumul amn, suna da aminci daga Allah, matuƙar ba shirka ake ba kai ba, to kana da aminci daga Allah na ba za ka dawwama a wuta ba. Kenan wanda ya shirka kenan shi bai da aminci, zai dawwama ne a wuta. Wa hum muhtadun shine bayan an kona su gwargwadon laifin su, Allah zai shiryar da su zuwa ga hanyar aljanna. Kenan muhtaduna ila tariqil janna. Allah ya sa mun gane. Muhammad Usaimin yake cewa wannan hadisi yana koya mana wani abu, cewa duk lokacin da kana malami aka maka tambaya, ko da wanda ya maka tambayan ka sai idan ka ce sa eh halal ne, a haram ne, zai gamsu, zai nutsu. Yace to kamata yayi ka dinga bashi madogara ta shari'a daga Qur'ani ko daga hadisi ko kuma daga maganganun malamai. Wannan zai fi sa abin ya tabbatu a cikin zuciyarsa. Dan akwai wanda idan ka ya ce maka malam ya matsayin kaza kaza, ka sai ce sa ya halatta. Idan ka ce masa ya halatta, sai ka sa shi a rudanin da ya fi ma na da kafin ya ma tambayar. Haka ne? Kun gane ai? Ko ka ce masa kaza haramun ne, to sai ka sa shi a rudanin da ma ya fi na kafin ya maka tambaya. To amma je ka saboda hadisi kaza, manzo Allah ya ce kaza, ya ce kaza, aya kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, to sai ya samu nutsuwa yanzu. To shi yasa ake so komai zaka yi ka dinga istinad. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka tambaye shi, qalu ya rasulullahi, suka ce ya manzon Allah, ayyuna la yazlimu nafsahu, waye a cikin mu bai zaluntan kansa? Manzo Allah ya ce a'a, ba irin wannan zaluncin ake nufi ba. Manzo Allah bai ba da ansa ba? Ya ba da ansa, amma dan su samu nutsuwa sai ya ce ba kuma ji abin da Luqman ya gaya wa ɗansa ba ne, ya bunayya la tushrik billah. Kaga bayan manzo Allah ya ba da ansa sai ya kawo aya dan a samu nutsuwa. Haka ake so malami ya zama. Hadisi na ƙarshe, hadisi na Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.